Kallo da masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirarwa guda biyu na dimokuraɗiyya a yau na gidan talabishin na jihar Zamfara da kuma Kowa Iya Announcer na gidan rediyon jihar Zamfara, inda muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki game da lamuran siyasa da lamuran siyasa musamman a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. A cikin wannan shiri na wannan mako, ko in ce na wannan lokaci, mun karɓi baƙuncin kwamitin wayar da kan al'umma game da ƙudurorin mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, wato Gusau Local Government Rescue Mission Awareness and Enlightenment Committee, ƙarƙashin jagorancin Honorable Bello Halilu Gusau, wanda a cikin wannan shiri na a wannan lokaci za mu tattauna ne da sakataren wannan kwamiti, Alhaji Abdullahi Aliyu Saleh. Muna maka barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum.
Akwai kuma wato jami'in yaɗa labarai na wannan kwamiti, wato Abdullahi Garba Yambo. Muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni Mas'ud Ibrahim Makuda ne zan jagoranci gabatar da wannan shiri a wannan mako. Bari in fara da shi sakatare na wannan kwamiti. Za mu so mu ji menene manufofi da kuma aikin shi wannan kwamiti.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda jama'a ke sauraron mu, wannan kwamiti sunan shi Gusau Local Government Rescue Awareness and Enlightenment Committee na Gusau Local Government. Mai girma gwamna ya naɗa wannan kwamiti kusan wata 8 da suka gabata. Muna da mutane da yawa a cikin wannan kwamiti. Babban abin da aikinmu shi ne wayar da kan al'umma akan manufofin gwamnati ta Gwamna Dauda Lawal da kuma ayyuka na gwamnati da shirarrukan da gwamnati take da su domin al'umma su fahimci abin da gwamnati take nufi da kuma ayyukan da gwamnati ta yi, al'umma su sani waɗannan ayyuka an yi su ne da sauran kuɗaɗen da aka samu na allocation da kuma kuɗaɗen da suke biyan haraji domin su yi amfani da su yadda ya kamata. Mu ƙara wayar da kan mutane, misali yanzu da ake ayyuka da yawa, ana gyara asibitota, ana gyara makarantu da sauransu, yana da kyau mutane su sani, su kuma ya kamata su kula da su, ba su yi abin da za su ɓata su ba. In ka ga wanda zai ɓata, ka yi magana, domin ayyuka ne na al'umma wanda za su amfani al'umma. Saboda shekaru da dama tun 1999 da aka aza dimokuraɗiyya jihar Zamfara, ba a samu gwamnan da ya aiki cikin shekara 2 ba irin wannan gwamna. Wasu gwamnoni sun yi shekara 8, amma ga zahirin gaskiya ba su yi aiki irin na gwamna Dauda Lawal ba.
Na'am. A kamin mu sake dawowa a wurin sakatare, bari mu koma wurin jami'in hulɗar jama'a na shi wannan kwamiti. Sakatare ya bayani game da ayyukan wannan kwamiti a gurguje. Wata ɗaya ne ya rage a gwamna Dauda Lawal ya cika shekara 1 akan karagar mulkin jihar Zamfara. A shekara 2 akan karagar mulkin jihar Zamfara. A siyasance ko in ce a dimokuraɗiyya, wace riba ce al'ummar jihar Zamfara suka ci ta dimokuraɗiyya ƙarƙashin jagoranci ta wannan gwamnati?
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A riba ka kira abu guda, ka ce ribobi. Jihar Zamfara ana maganar riba ta dimokuraɗiyya bana, ko in ce wagga mulki na Dauda, ba riba ba ka ci ba, ribobi aka ci. Kamar yadda kowa ya sani, ɗan jihar Zamfara ya san duk da aka mulki na jihar Zamfara ba a taɓa mulki ba wanda an ka ga dimokuraɗiyya irin wanga lokaci. Har tambaya mutane kai, shin kuɗin gada aka ake su wai, shin kuɗin jihar ko ina aka samu su ko ba shi nan ka ci? Kai ka san tun da gwamna Dauda Lawal ya hau, garin Gusau kacokan babu titi guda wanda da kilomita guda wanda za ka hau kai tafiya ba tare da faɗa rami ba. Amma ina shaida ma, duk ka zagaye manyan manyan titunan Gusau, babu inda za ka je ka iso rami guda ka faɗa cikin shi. Ɗaya daga cikin wanda aka samu kenan jihar Zamfara. Bayan wannan, makarantunmu na secondary school wasu gaba ɗaya ma sun zama wurin kwanan aljannu ko wurin kwanan dabbobi. Amma yanzu in ka ce ka escort da mai girma gwamna ya sa aka gyara su, to ba maganar Abuja ba. International standard an ka mai makarantun.
In ka je mana sa secondary school, yadda aka gyara ta baka cewa secondary school ce. Mai girma gwamna ya gyara ajujuwan, ya samu su kujerun ƙwarai, ya samu su sola, ya yi tituna cikin makarantar. Yadda ka san dai za a wata ƙaramar jami'a da ke cikin ta Zamfara. Bayan wannan, in ka dawo makarantu ma wanda na Islamiyya, mu ba mu san da cewa ana ma zuwa makarantar gyara makarantar Islamiyya ba. Sai da mai girma gwamna ya hau akan program da aka yi na NG-CARES. Makarantun Islamiyya ga sunan kowane lungu da sako ka tafi, za ka isko an yi makarantun Islamiyya, wasu masu aji biyu, wasu masu aji uku, wasu har da tuka-tuka gare su. Bayan wannan, borehole borehole suna nan da yawa waɗanda mai girma gwamna ban dawa da program da an kai na NG-CARES, an yi samar da hanyoyin shan ruwa masu sauƙi wanda ko da ba wuta da wuta na borehole na sola ne duk mai girma gwamna ya sa an kai. Kan nan ka je asibiti, da asibitin mai girma gwamna da ya zo shiga asibiti ya isko mara lafiya cikin kunci, asibiti na wari, asibiti ba wuta.
Wata asibiti kenan?
Ta can garin Gusau ga General Gusau. Mai girma gwamna yana shiga rai ya ɓaci, ya ga cewa wanga abun fa haƙƙi ne Allah ya azama. Mara lafiya ga shi kwance amma sauna ɗiba ta ba, ga duhu ga wari. Nan take cikin dare mai girma gwamna ya declare state of emergency on health. Yanzu hukuma haka ne. Asibitin Zamfara ko ta Abuja ya kake ta Gusau gari ba wani ya ɗauke wuta. Saboda matsala ta NEPA gaba ɗaya wannan layin da aka bata 3 kVA, mai yawa kuma shi an kama musu. In ma an samu ɗan wani matsala ta ɗauke wuta, kowane ɗaki an sami sola. Ba magana shi asibiti ce wai ka isko asibiti mara lafiya da hita ko na fama da sauro da sauransu. To kaga wa'anda kaɗan daga cikin ayyukan da mai girma gwamna yi nan cikin garin Gusau. Sannan tituna ma na lungu-lungu wanda kai ba kai tsammanin ma za a yi su ba. Wayan tun da an kai su, tun da aka yi jihar Zamfara, tun lokacin Jibiya ba a koma wayar su ba. Mai girma gwamna da ya zo sai da sa aka yi titunan nan. Bancin ya sa an yi su, sannan ya bi su kuma ya sa su haske gaba ɗaya. Kai in dare ka shigo Gusau yanzu, Alhaji, in ka shekara ba shigo Gusau, sai ka ce shin wai Gusau ce. Saboda gaba ɗaya mai girma gwamna ya canza mata kamannu, ya canza mata yanayi gaba ɗaya. To muna alfahari wannan cewa wannan lokaci dimokuraɗiyya kamar ga amfaninta. Da ka mun ga ana ta yi, ana ta yi, amma ba mu ga amfani, amma kan wanga lokaci Allah kama Dauda, wallahi mun ga lokacin dimokuraɗiyya.
Sakatare, a wannan gaba ta ribar dimokuraɗiyya da al'ummar jihar Zamfara yake bayar da cewa sun ci, musamman a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Idan muka duba a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe na mai daraja gwamna, ya mai da hankali akan inganta rayuwar matasa da kuma ɓangare na mata, wanda ya sha magana huska da huska cewa idan Allah ya sa ya kai ga karagar mulki, to za a raba matasa da zaman banza da sara suka, tare da tabbatar da cewa sun zama masu dogaro ga kansu har su zama masu amfani ga wasu. Wace riba matasa suka ci?
Alhamdulillahi, an samu babbar riba, domin alal haƙiƙanin gaskiya gwamnatocin da suka wuce baya rayuwar matasa ta shiga wani halin ko in kula da matsaloli, wasu ma an mai da su mahaukata saboda shaye-shaye. Kuma abun ban takaici, su shugabannin da kansu suke ba su kayan shaye-shayen, wasu ma tare da su suka shaye-shayen, ko kuma su ɗauko kuɗi su ba su su je su sayi kayan shaye-shaye. Wanda yake idan an samu shugabanci irin haka, kaga an samu matsala. Amma zuwa mai girma gwamna ya tabbatar da cewa duk matashin da ke son kanshi ya daina shaye-shaye, in yana son su zauna lafiya tare da shi da sauransu, ya biɗi sana'a, za a taimaka mishi. Alhamdulillahi, yanzu yaushe rabonka da ka ji cewa an yi wani fitina ko ɗan shaye-shaye ko ɗan sara suka da sauransu, ko kuma ka ga ana ta irin bangar siyasa da ake yi a can baya, shekarun baya sun ka wuce, yaushe rabonka da ka gani saboda ai ina jin an daɗe tun sadda gwamna ya hau. Yanzu ga programs nan kuma ana yi, ana taimaka musu matasan nan, akwai su na NG-CARES da ake yi, akwai na su Fadama. Kwanan nan ma yanzu an yi wani wanda gwamna ya launching shekaran jiya, wanda za a baka kayan noma da taki da duk abubuwan noma, sannan da kuɗi kuma. An yi waɗannan programs ɗin, mafi yawanci wanda kan amfana da waɗannan programs ɗin za a ga da matasa ne da mata, sai kaɗan daga cikin dattijai. Saboda haka yanzu matasa suna samun kulawa daidai gwargwado. Kuma gwamna yana da programs da dama yanzu waɗanda za su zo nan gaba. Yanzu akwai center yana nan ana gyara ta. Komi an sawo na ba da horo ko training ga su matasa domin kowa ya zamanto yana da sana'a, ya dogara da kai ne, ba wai kullum ya zo a ba shi 20,000 ba ko mashin ya je ya faɗi ya ji wa kai ne ko makamancin wannan, ko a ba shi kuɗi ya je ya sai ƙwaya ko wiwi. So yanzu duk waɗannan abubuwan sun ragu. Yanzu ko mahaukata da ke yawo nan cikin garin Gusau, ai ka ga sun ragu bisa ga da. Da za ka yi ta ganin mahaukata, kuma Haukan mafi yawancinta ba ta Allah ba ce, za ka ga ta ƙwaya ce. Mutum ya sha ƙwaya kai ne ya juye saboda babu mai tsawatawa. Don uba shi ya kamata a ce yana tsawata ma ɗiya ne, amma duk wanda ya kasance shugaba yana taimaka ma wurin aikata abin da ba daidai ba ko wanda za ka ɓatar da hankalinka, kaga ba shugaba ba ne na ƙwarai kuma ba masoyi ba ne wanda ya kamata al'umma su riƙa ko kuma su jagorantar da shi a kansu. Saboda haka wannan shi ne abubuwan da gwamna ya yi kuma yana a kansu. Yanzu haka akwai wasu programs waɗanda suna nan tafe, insha Allahu ba da daɗewa ba za mu zo ma mu yi programs a kansu.
Na'am, bari in koma wurin PRO. PRO, kuna ta magana game da ayyukan da gwamnati ke yi, kusan ka zano garin Gusau, asibiti da sauransu da makamancin wurare. Amma kusan akwai masu ganin cewa kamar ayyukan wannan gwamnati, riba dimokuraɗiyya ta tsaya ne a cikin birnin Gusau, banda ƙauyukan Gusau. Wani me za ka ce game da wannan?
Hakikan gaskiya, aikin da mai girma gwamna ka yi garin Gusau ba Gusau ɗaya ba ne. Baka misali, yanzu in ka je nan Furfuri, Furfuri cikin Gusau ne. Mai girma gwamna ya ba da approval na hanyar garin su. Oke, Bungudu ne wannan.
A cikin garin Gusau.
Da cikin garin Gusau. To mu je nan Mada. Mada, mai girma gwamna ya gyara makarantun da a cikin garin Mada, makarantu na makaranta na boko da na islamiyya. Yana kin faɗa maka cewa na NGKS wanda aka bayar masu classroom guda uku, masu classroom guda huɗu da toilet toilet. To garin Mada mai girma gwamna ya ba da wannan aikin kuma an yi an gama. Sannan akwai masallacin Juma'a wanda mai girma gwamna lokacin da je wurin gaisuwa na bawan da aka kashe mutanen. Mai girma gwamna yana zuwa ya gani masallacin nan, nan take mai girma gwamna ya ba da gwamna aikin masallacin nan. Masallacin nan yanzu aikin ya kai su kai 80%. 20% ya rage a gama aikin nan. Bayan wannan akwai wata gada wadda ta sha mai yamma da kai. Tun lokacin gwamnati suka so ba wasu gada. Wannan soja ya zo ya wuce, Rima ya zo ya wuce, Mahmudu ya wuce, Shehi ya wuce, Matawalle ya wuce. Mai girma gwamna yana shiga sun karɓi complaint, nan take ya ba da kuma cewa ai gadan nan. Insha Allah zuwa next month za a fara aikin gadan nan. Da an riga an ba da approval. Bayan wannan issue na security, mai girma gwamna 'yan sa kai ya ɗauko kwacokam daga garin Maiduguri. Mutanen ma da da ba su kwana idanun su, amma ka je ma da ka gani yanzu. Ma da yanzu kwana suka yi hankalin su kwance, zuwa aka yi a cika su hankali kwance. Da ko kasuwa an ka je za ka ga zuwa ƙarfe 2 kowa ya wace. Amma yanzu saboda abubuwan da mai girma gwamna ya yi wannan garin, wallahi za ka je ka yi kasuwa lafiya ka dawo ka lafiya. Bayan wannan asibitin Mada, yadda kaga ana gyara wa'anda namu na Gusau, su ma haka an ka je an ka musu renovating asibitin su, an ka samu sabbin kayan aiki. Kan nan nan Magami, ga hanyar suna tun daga Gusau ta bi ta Taiwanki ta je Magami. Duk ba cikin ƙauyukan Gusau ba ne. Rijiya suna fama da issue na insecurity. Su ma kwanakin nan da ya wuce, sati 2 sati 3 da ya wuce, wannan 'yan sa kan da an ka ɗauko daga Maiduguri, mai girma gwamna ya umarci ciyaman na local government ya jagorance su domin a kai su garin nan a zauna da mutane su zauna lafiya. Yanzu su ma haka suka kwana idanun su saboda akwai security. Kaga a ce ba aiki ƙasa da wasu local government ko wasu ƙauyuka na Gusau, mutane da ba su sani.
Na'am. Bari mu dawo wurin sakatare. Akwai ƙorafi da waɗansu 'ya'yan jam'iyya ke yi, tunda muna magana ne akan ribar dimokuraɗiyya da aka ci, wanda suke ganin cewa an yi fafutuka da su, amma babu wata kulawa da ya kamata a ba su, kusan ma wasu ne kawai ake ba kulawa waɗanda ba a wahala da su ba. Wani tsokaci za ka yi a wannan gaba?
Alhamdulillahi, duk da yake ni shi mai tambaya ban san waɗanda yake ma'anar cewa an kula da su ba da kuma waɗanda ba a kula da su ba. Amma gaskiyar magana shine ko kwangilolin da aka bayar, ina jin an ba da kwangiloli ya kai kashi biyu. Kuma dukkansu an zaƙulo mutane ne waɗanda suka yi wahala cikin siyasa nan aka ba su kwangilolin nan. Akwai wanda ya samu kwangila mafi ƙaranci shine wanda ya samu ta miliyan 18 ko 19. Amma daga 20, 50, 40 haka dai har zuwa sama har mai 100 akwai. Kuma dukkansu waɗanda suka wahala ne aka ɗauko aka ba waɗannan kwangilolin. Sannan ka sani ita gwamnati tana tafiya ne tana rage wa mutane abubuwa ko nauyi. Bai yiwuwa lokaci guda waɗanda suka wahala nan a ce dukkansu an ɗauko su an ba su muƙamai ko kuma an ba su kwangila lokaci guda. So in ka lura an ɗebo wasu an ba su. Kuma nan gaba yanzu kaɗan ma yanzu haka in muna sa ran in Allah ya dawo da mai girma gwamna lafiya zai ba da wasu ayyuka. Kuma za a ba da su ne ga mutanen da suka wahala. So muna sa ran insha Allahu waɗanda ba su samu wancan lokacin Yanzu in Allah ya yarda in an dawo za a ba su. In ka diba da sai a ga ana ɗaukan ma kwangilolin ana ba mutanen waje. Sai dai kila ka sayi gare su in kana ɗan kwangila na gida, amma mafi yawanci yanzu duk wanda ake ba aikin nan 'yan kwangila ne na gida, kuma ga ayyukan nan sun yi, an faɗa musu cewa dole ka yi aikin nan yadda ya kamata. Kuma in ka diba za ka ga an yi aikin nan to standard ɗin da ake buƙata, international standard ake magana, ba aiki wanda za a yi bayan kwana 2 ya zo ya lalace, kuma duk mutanenmu ne suke yin wannan ayyuka. Saboda haka da kuma sauran programs da gwamnati ke yi na noma da sauransu, za ka ga duk mutane ne na jam'iyya da waɗanda suka wahala su ne ake haɗawa ana ba su wannan kayan noma, su galman shanu ne da sauran injinmuka na zamani na noma da kayan feshi da takin zamani da sauransu. Duka ba wasu mutane ba ne aka zuwa da su daga wani wuri a ba su. Shi ne gaskiyar magana abin da ke faruwa.
Na, Yaro, ko akwai wani tsokaci za ka a wannan gaba?
Eh, to akwai
Ƙarin haske.
Maganar 'yan jam'iyya na cewa ba ta taimake su. To wannan kwamitin namu dai yana da memba ya yi mutum 200. Kuma duk 'yan jam'iyya ne. Sannan kuma duk wanda a ciki ne akwai allowances wanda mai girma gwamna ka bashi. Wanga ɗaya kwamitin mun mu 200. Mai girma gwamna mutum ne mai ilimi, mutum ne wanda ya san abin da ya kamata. Yadda ka zo a ci appointment na a ce maka an baka SA, an ma DG, an ma mi, wanda baka da portfolio kawai a bashi aka baka. To shi ne gwamna ya ce wannan siyasa yana so a banta. Shi yasa kowane local government irin wannan kwamitin namu da gani kuma mutanen da suka sha wahala wurin siyasa su ne girma gwamna ya zaƙulo ya ma wannan kwamiti. To ko su ɗaya aka ce yanzu cikin garin Gusau an ba mutum 200 kusan da hamsin duk wata suna da allowances ko in ce suna albashi yawanci ba ai an taimake su. Sannan bayan su matasan mu da annan ne wasu kafa da siyasa irin wanda ce ma da yan turi ko mace haka nan mai gida muna hawa su ya fara ba aiki. Aikin da ya fara ba su aiki gashi na aikin yau. Da ya gaba ya ba su aikin ma ya ce kai zan rage muku wahala. Duk arewa ba taɓa ganin inda aka so mota mai share titi ba. Arewa dai jiha a ce ta so mota mai share titi ba sai lokacin Dauda yanzu. Saboda Allah ya taimake mutum ne wanda an waye, mutum ne wanda yana zuwa ƙasashen duniya yana ganin abubuwa na cigaba. Ga su ya san su suna aiki, sannan kuma duk wata albashin su 25 ga wata kowa albashin shi. To kaga gwargwado duk wanda ya san ya wahala cikin siyasa to bai girma ne yana nuna ƙoƙarin iyakai ne cewa ya taimaki mutane.
A sakatare, tunda ana magana akan siyasa, amma a ƙaramin hukumar ke ta Gusau kawai ba, wannan kwamiti ne akwai shi kowace ƙaramar hukuma da ke a cikin jihar Zamfara. Za mu so ku ɗaya mana ƙarin haske a waɗansu ƙananan hukumomi. Me kuke iya gwada ma al'umma cewa wannan gwamnati ta yi wanda amma alfahari ne?
To alhamdulillahi, a kowace ƙaramar hukuma akwai ƙananan hukumomi da wanda an yi musu hanyoyi ko kuma ana cikin yi. Kamar yanzu Bungudu da ya so ya magana ɗazu, akwai nan Rawayya an yi musu, akwai Kurya ga ta can.
An yi ko ana yi?
Ana yi. Kurya ma haka, ga kuma ta nan Hurhuri, ita ma ga ta nan ana yi. Sannan in ka lura kowace ƙaramar hukuma babu wadda ba a gyara makarantu na primary schools ba, waɗanda yake ni ban iya ma faɗin adadinsu, da makarantu na islamiyoyi, wanda yake islamiyoyin nan da yara sai dai su je daji su yi bayan gida, wanda yake shi ma abu ne wanda ke cutar da al'umma da kuma mutanen da ke wurin. Amma yanzu an yi toilet na zamani, wurin da za ka yi ba haya da wurin da za ka wanke hannu, kuma an yi borehole mai sola wanda dare da rana za ka samu ruwa wanda za ka wanke hannunka. Saboda haka an taƙaita ma malamai na kuma an ba su bayan wayan gyare-gyaren da aka yi islamiyoyi ba, an ɗauko teloli da wasu abubuwa na koyon sana'a. Dukkan islamiyyar da aka yi gyara an samu su wa'innan za ka wata tela 20 ne da sauran kayan saƙa da mi da sauransu. Saboda kana almajiranci ana son ka tashi kana da sana'a, ba sai ka dogara kana tafiya kana bara ko makamancin wannan ba. Sannan in ka tai kusan kowace asibiti akwai wanda ma an gama gyaran asibitoci na kowace local government, wasu kuma ana nan ana yin su yanzu. Kamar na Mahora, Mahora gaba ɗayan asibiti an ka sake, don tun da an ka yi ta tun wajajen 70s babu ko kamin ma 70s aka yi wannan asibitin, to ba a ƙara yi mata wani gyara ba sai yanzu an kai mata total renovation ake mata a Mafara. Yanzu irin marasu an gyara an sa kayan zamani da sauransu. Bukkuyum an gyara an sa kayan zamani. Ƙaura an gyara an sa kayan zamani. Duk likitocin da a wurin suna da kayan aiki duk wa'inda ya kamata. So saboda haka kusan kowace local government za ka ga in dai ba a gama ba to ana nan ma ana yi yanzu.
Ba kusan local government ɗin da ba a taɓa wannan ba. Kuma ba local government ɗin da ba a gyara makarantu har na secondary school ɗinsu ba. Bayan almajiri schools da an kai kowane zone an yi guda guda. An ga makarantu kuma a almajirai na kowace local government aƙalla za ka ga an ɗauki sama da 10 ana gyara kowace local government. Bayan hanyoyi waɗanda za su haɗa, yanzu kamar hanyar da ta tashi daga nan Gusau Hotel za ta haɗa local government nawa za ta haɗa? Za ta haɗa local government Gusau da Maru. Saboda haka ka ga wannan wani abu ne na ci gaba da sauransu. Za ka je ka ga babu local government inda babu aikin gwamna. Saboda haka gwamna ya yi aiki ga kowace local government, ba kamar sauran gwamnoni ba. Za ka ga babu wani aiki da suka iya nuna a local government ɗinsu. Kuma ayyukan da nake maka magana ana yin su standard. Na biliyoyin kuɗi ne ake kashewa kowace local government.
To masu saurare da masu kallon mu dai, kada ku sha'afa, kai tsaye ne kuna tare da shirin siyasa dimokuraɗiyya yau na gidan talabijin na jihar Zamfara da kuma shirin Kowa Iya Allonsa na gidan rediyon jihar Zamfara, da muke tattaunawa da shugabannin kwamitin Gusau Local Government Rescue Awareness and Enlightenment Committee, inda muke tare da sakataren wannan kwamiti Abdullahi Aliyu Saleh da kuma jami'in yaɗa labarai Abdullahi Garba Yan Buhu. Bari mu koma yanzu dai a fagen siyasa kamin mu naɗe tabarmar wannan shiri. A kwanan ne 'yan majalisar jihar Zamfara waɗansu daga cikinsu suka ayyana cewa sun kafa wata jam'iyya, sun ma tsige shugaban majalisa, har kuma mafi yawa daga cikinsu 'yan jam'iyyar PDP, wanda wannan ya sa alamar tambaya ga ita wannan tafiya. Wani tsokaci za ka yi a wannan gaba?
To alhamdulillah, na ji daɗin tambaya taka. A tarihin siyasar duniya, ko in ce siyasar Najeriya, ka taɓa ganin an yi majalisa da outside jiha, wajen jiha?
Na'am.
Wayannan 'yan majalisar da sun tsaya sun yi abin da ya kamata, da sun san cewa su kuma sun yi abin da in bai yiwuwa yanzu kana cikin jiha kana wai ɗan majalisar jiha, to wata jiha ka shiga majalisa, to ba ka aiki jiha. Kan nan ka ce ka rushe wani shugaban majalisa ku tara ga wasu mutum kusan 19 mutum kun rushe su kun zo kun yi naku. To da tun farko sun tsaya sun yi abin da ya kamata, sun yi tunani da kansu, da ba su fara wannan. Mutanen dama sun abin da sun ka fara yi wanda ya kawo su matsala, sun so su kama gwamnati matsala. Me ya matsala? Sun so tun farko zaman da sun ka fara wanda ya sa aka ba suspension, su fara tsige shugaban majalisa. Dan me bai nan sun ka zo sun ka adana su, suwa gashi na an yau sun samu majalisa an kori wancan. To makin su bi hanyoyin da ya kamata a dawo a kulle a cikin wannan jiha aiki. Su sun kai wannan shi. Dan ni gani na wata tunani wannan abu sun kai sun shige ne su.
Bari in koma wurin sakatare. Sakatare, wani tsokaci za ka yi a wannan gaba?
Alhamdulillahi, wannan magana ta rikicin majalisa ya shafi 'yan majalisa ne kacokan. Yana da kyau al'umma su sani cewa akwai bambanci. Ita gwamnati tana da nata tsari. Three tiers of government gare mu, muna da rukuni uku: akwai executive, akwai legislative, akwai judiciary.
Na'am.
Saboda haka kowane ɓangare yana ɗaukan matakin aikin shi daidai da yadda doka ya bayar.
Na'am.
Wanda za a koma ga doka ta ba su damar su yi wannan, doka ba ta ba su damar su yi wannan ba.
Na'am.
Yanzu misali, abun rikici ne wanda bai shafi su executive ba, wato ɓangaren gwamna da shi da kwamishinoni ne da sauransu. Rikici ne wanda ya shafi majalisa kacokan ɗinta. Don haka su 'yan majalisar nan, su 'yan majalisa 'yan uwansu su sun ka zauna su 18 ko 19 suka ba su suspending akan laifukan da suka yi na bai kamata ba su shigo majalisa ba tare da sun sanar da kowa ba. Suka zo suka yi zama suka ce sun tsige shugaban majalisa da sauran shugabanni na majalisa. Ita kuma majalisa da ta dawo ta zauna ta kira su, ba su zo ba, har ta ɗaukan musu mataki na dakatar da su. Kuma ƙarshe bayan duk zaman da an kai ta yi da su, majalisa ta ce to su zo su nemi afuwa a mai da su. Ɗaya daga cikinsu ya zo ya nemi afuwan nan, kaga kenan da gaske aka yi, kuma an mai da shi cikin majalisar nan. Sannan su sun dawo sun je suna kotu, kuma sun dawo sun ce sun yi wata majalisa a wata jiha. Sannan al'ada ce ta majalisa, kowace majalisa a duniya ana samun rikici. Amma ana kai ƙarshen rikicin nan idan wanda ya kuskure ya fahimci ya kuskure ya zo ya ba da haƙuri, wannan ana yafe mishi.
Amma suna zargin cewa kamar ana musu bita da ƙulli akan ƙoƙarin suke na ganin sun ja hankalin gwamnati na kulawa da al'umma ta musamman sha'anin tsaro da makamancin wannan.
Babu wani kai musu bita da ƙulli. 'Yan majalisar da kake magana, daga cikinsu akwai waɗanda sun yi majalisa tun zamanin Abdulaziz Yari suna cikin majalisa.
Kuma tun lokacin akwai maganar tsaro da sauransu, amma daga cikinsu babu wanda ya taɓa yin magana akan harkar tsaro cikinsu. To su ne za su cewa har suna maganar majalisa, daga ciki akwai wanda ma aka zargi, har aka taɓa zargin shi lokacin shi gwamna Matawalle, aka ce yana cikin harkar insecurity. So daga baya dai ban san yadda su aka yi da wannan magana ba.
Na'am.
Amma dai ina son in faɗa maka cewa duk wancan lokacin da suka zauna suna majalisa ba su taɓa yin magana a kan tsaro ba sai yanzu. Sannan shi ɗan majalisar gada ya zo ya ba da haƙuri, ai sun jefa mishi cewa kuɗi aka ba shi. Ya zo ya ce to su zo su yi rantsuwa da Ƙur'ani a matsayin su na musulmi, su zo su yi mubahala. Kuma sun kasa zuwa su je su yi mubahalan nan. Sannan shi ya ce kuɗi an ka ba su sun ka tai sun kai wannan zama. Sannan ga zahiri abin ga yake, in ka lura da abin da ka faruwa, za ka ga alamar kamar ana zargin su da cewa akwai waɗanda ke ɗaukar nauyin su akan su yi wannan abun, domin shi ta wurin ɗaya ne suke iya tallata ma gwamnati cewa ga abin da gwamnati ta yi da sauransu. Sannan kowa ya san mai girma gwamna a tsaye yake dare da rana akan harkar tsaro, gaba dare ba rana. Sannan shi da ma baya ya ce baya sulhu da barayi, kuma yana iyakar bakin ƙoƙari ne ga tsaron ga. Ga lokacin da an kai waɗanda ma suka sulhun da barayin suna tare da barayin ko da yaushe ana tare, amma ba su taɓa yin magana akan wannan ba. Barayi har cikin gidan gwamnatin jihar Zamfara nan suke kwana, amma duk ba su taɓa against ɗin gwamnati akan wannan ba. Sai wannan da ke ƙoƙari, wannan abin da suke su mutanen jihar Zamfara sun san abin da ya dace da su, sun san abin da ya kamace su, al'umma suna kallon su kuma suna sauraron su, kuma lokacin zaɓe zai yi su kansu in sun je wurin al'umman nan, su al'umman nan suka faɗa musu wannan maganganu, su sun san matakin da za su ɗauka a kansu.
To muna godiya da yake lokacin da aka ɗibo ma wannan shiri ya riga ya kawo jiki, sai a wani shiri daga baya da za mu ci gaba da tattauna akan sauran abubuwa da suka shafi siyasa da kuma ayyukan shi wannan kwamiti. A da ƙarshe, a fiyar ƙasar musulmi, wani saƙo ga al'umma ƙaramar hukumar ta Gusau?
To al'ummar ta Gusau, abin da ke ba mu shawara ko da yaushe bisa ga manufofi na mai girma gwamna, abin da gwamna ke nema kawai addu'a ga al'umma. Mai girma gwamna yana da manufofi masu yawa ga mutanen jihar Zamfara. Tun da ya fara dai kowa na gani, har yanzu ba a tsaya ba. Mai girma gwamna duk ya dawo jihar da aka yi executive council meeting sai an samu wani ayyuka da aka ce an ba da abubuwan shi. Sannan kuma cikin yawan Allah har yanzu mai girma gwamna cikin Zamfara ba shi da ko naira. Don haka wanga ban Allah da Allah ya kawo mana, abin da kawai ya dace mu gare mu ɗan Zamfara gaba ɗayan mu ba musu bai ba. Mu ta mai addu'a cewa Allah shi ban mana shi ya takwas. In Allah ya taimake mu ya takwas, to mu mun gama insha Allah.
To masha Allah.
Da fatan Allah ya samu dace.
A sakatare, da ƙarshe mai saƙon ka?
To saƙo na mu kwamitin mu na Gusau Local Government ne. Sannan gwargwado alhamdulillah, duk da Gusau tana local government kuma Allah ya sa ita a headquarter ta Zamfara. Na farko dai mutane su daina kallon Gusau ko gyare-gyaren da aka yi mata a matsayin local government, su kalle ta a matsayin state capital. Sannan mu mutanen Gusau local government ba abin da za mu ce ga mai girma gwamna illa Allah ya saka mishi da alkhairi. Saboda haka mu lokaci ɗaya muke jira, mun san ayyukan da ya yi kuma mutane sun gani. Don haka mu Dauda Lawal ɗan Gusau local government ne, kuma ɗan Gusau local government bai ba mu kunya ba ga abin da muke so ya yi da sauran local governments. Abin da ya muna ya hitar da mu kunya fiye da sauran gwamnoni da sun kai, duk da yake mu Gusau local government mu ne ke ba su mafi yawancin ƙuri'u. So yanzu namu ya zo ya zama kuma ya yi abin da ya kamata ga kowace local government. Saboda haka muna jin daɗin abin da yake yi. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah shi aza shi da abubuwa na daidai, ya kare shi da yin kurakurai.
To masha Allah, muna godiya. To masu kallo da masu sauraron mu, a nan ne zan ja linzamin wannan shiri na wannan mako na dimokuraɗiyya a yau da kuma na gidan talabishin na jihar Zamfara da kuma shirin koya na gidan rediyo na jihar Zamfara. Sai dai a madadin dukkanin abokan aiki da su kansu a membobin wannan kwamiti da suka maro ma waɗannan shugabanni baya kuma muna tare da su a wannan zaure, sai kuma a jami'an da muke tare da su da kuma musamman mai shirya wannan shiri Haya Usman Bakura. A madadin kowa da kowa, ni Mas'ud Ibrahim Gudu ke cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba. Sai an jima.